وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من سن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke, muna gaida ku, muna muku fatan alkhairi. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai kome, da ya raya mu, ya nuna mana wannan lokuta masu albarka, ya nuna mana wannan rana ta 17 ga watan azumin Ramadan, wata mai albarka, wata mai alkhairi, wata na neman yardan Allah da kuma neman kusanta zuwa ga Allah, wata na neman gidan aljanna, wata na neman gafara da kuma tuba zuwa ga Allah, wata na neman Allah ya yarda da mu, Allah ya ba mu aljanna. Muna godiya ga Allah da Allah ya nuna mana wannan ranan, wanda mutane da yawa ba su ga wannan rana ba. Mu gode ma Allah, jama'ar musulmi, da wannan alkhairan da Allah yake ta yi mana. Ya ku ‘yan uwa, ya kamata mu zare damtse, mu dage wajen aikin alkhairi, mu tashi tsaye tsayin daka, mu yawaita ayyukan alkhairi a cikin waɗannan kwanaki. Ramadana ga yanan yana ta tafiya, Ramadana ga yanan yana tafiya. Yau ga ya Ramadana fa mun kai ini na 17 na wannan wata. Yau abin da ya saura duka-duka aƙalla bai kai sati 2 ba. Allah muke roƙo, Allah ya ji tausayinmu, Allah ya sa ayyukan da muka yi a cikin wannan wata mun dace, Allah ya sanya mu an rubuta sunanmu daga cikin ɗiyan aljanna. Ya jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, duk mutumin da bai samu gafaran Allah ba, bai samu aljanna ba a cikin wannan wata, wallahi mutumin ya taɓe, ya yi hasara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ke mana cewa wannan watan azumin ƙofofin aljanna dukkan su gaba ɗaya Allah ya ba da umarni tun daga farkon azumi an buɗe ƙofofin aljanna. Ba za a sake rufe su ba, ba a ƙulle su sai in an ce Ramadana ya zo ƙarshe, Ramadana ya gama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa duk wani shaidani da muka sani duka an ɗaure su. Duk wani shaidani wanda zai iya hana maka bautan Allah, duk wani shaidani da zai iya hana maka kai aikata alkhairi, wannan shaidani an sa sarƙa an ɗaure wannan shaidani, ba za a sake sakin su ba sai in an ce watan Ramadana ya ida, watan Ramadana ya zo ƙarshe. Don me? Don sabida ka samu ƙarfi na gwiwa na bin Allah na ka samu aljanna, don sabida ka samu ƙarfin gwiwa na samun gidan aljanna, na samun yardan Allah. Duk da an ɗaure shaidanu, duk da an ɗaure Iblis, amma duk da hakan muna nan muna ta sakaci, muna shilme, muna nan muna ta wasa ɗiyan musulmi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ƙofofin aljanna dukkan su gaba ɗaya an buɗe su a cikin wannan wata. Ƙofofin wuta an liƙe su. Don me? Don saboda mu samu yardan Allah, mu samu gafaran Allah. Ya jama'a, mu dage. Kai da kake ta kullum kana ta neman Allah ya baka dama ta samun aljanna, to ga dama nan ta samun aljanna Allah ya baka. Kai da kake ta neman dama ta samun gafara da yardan Allah, ga yanan Allah ya baka dama ta samun gafara da yardan Allah. Allah ya nuna maka, Allah ya baka rayuwa, kaga watan azumin Ramadan. ‘Yar uwata, ke gare ki nake, ke dai hajiya mai hijabi, ke wadda kullum kike ta addu'a Allah ya tsawaita miki rayuwa, ya gwada miki watan azumi ya zo, ki samu aljanna, ki samu yardan Allah. Ga ya Allah ya gwada miki wannan azumi ya zo, Allah ya taimaka miki, Allah ya nuna miki wannan watan azumi ya zo ya isko ki kina raye. Ya kamata ki yi ma Allah godiya, kuma ki biyayya ga umarnin Allah, ki aikata abin da yake Allah yake so, ki yi nisan ki daga abin da Allah baya so. Jama'ar musulmi, mu yawaita aikin alkhairi a cikin wannan kwanakin.
Allah muke roƙo da ya datar da mu da mu da ku gaba ɗaya. Wata rana wani sahabi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ausini, yake ma manzon Allah ina so ka mini wasiya, ka mini wa'azi, ina so ka mini wani wasiya, ka gaya mini wata magana wadda za ta mini amfani, magana wadda za ta mini amfani duniya da lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake mishi faqala lahu la taghdab. Manzon Allah yake mishi kakkai hushi. Duk irin abun da aka yi maka rayuwanka ta duniya kakkai hushi. In wani ya cuce ka, wani ya cuta maka, wani ya bata maka rai, wani ya maka abun da baka so, kakkai hushi. Ko da a cikin gidanka tare da iyalinka, tare da hajiya, tare da iyali, tare da yara, kakkai hushi duk irin abin da aka yi maka. Ya ƙara kema manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ina so ka mini wasiya. Faraddada midrara la taghdab, la taghdab, la taghdab. Manzan Allah ya sake maimaitawa kuma yake mishi kakka yi hushi, kada ka yi fushi, kada ka yi fushi. A cikin watan azumin Ramadana ana son mu musulmi mu zamanto masu haƙuri. A cikin watan azumin Ramadana mutane da dama suna saurin hushi. Har kaga a cikin watan azumin Ramadana wai mutum biyu suna son su yi faɗa. Wai saboda shi sun yi ƙishirwa, sun yi yunwa, kaga mutum biyu wani yana Allah Allah ma ka ɗan taɓe shi kaɗan saboda ya zage ka ko ya buge ka ko ya cuta maka. To manzon Allah yake a cikin watan azumin Ramadana da ba a cikin watan azumin Ramadana ba, da kullun da ko da yaushe mutum musulmi kakka zama mai hushi. Wani yana nan da ya shigo gida gim gim gim, ba dariya ba sakin huska. A fusace yake shigowa gidan shi, baya saka ma matar shi huska, kullum a cikin fushi yake ma matar shi magana, ke kawo mini ruwa in sha, bai mata magana a cikin ladabi da biyayya. Manzon Allah yake a gaya maka kai namijin dai kaka zama mai fushi. In ma mataka ta maka wani dan kuskure wanda yake bai kai bai kawo ba, ya kamata ka nuna mata cewa lalle wancan kin yi mini abin da ban ji daɗi ba, amma kuma ban yi fushi ba, na yafe miki. Amma ka zo kai dan an yi maka dan abu shikenan ko da yaushe a cikin fushi kake, ko da yaushe kai kamar wuta kake, zahi ba sanyi. Manzon Allah yake ma wannan sahabi kakka yi fushi. Shine wa'azin da zan yi maka, gargaɗin da zan yi maka shine kakka yi fushi. Ya jama'ar musulmi, mu tambaye kanmu yau nawa ne daga cikin mu muke saurin fushi? Abin da bai kai bai kawo ba kaga mutum ya fusata, mutum duka ya tada jijiyoyin wuya, ya lalata huska, ya sa huska a cikin juna. Ka samu a cikin mata da yawa suna saurin fushi. Da mijinta ya mata ɗan kuskure wanda bai kai bai kawo ba, tana ma mijinta fushi, tana hushi da mijin, ta ɓata mai huska, tana sanya huska a cikin juna. Wa ita mai fushi, mai tashin zuciya. Ba wanda bai da zuciya, dukkan muna da zukata. Ba wani ɗan adam wanda Allah bai bashi zuciya ba. Ba a biyan zuciya. Ki rinka yin sauƙi, sassauƙin hali, kake zamanto mai fushi. Duk macen da take ma mijinta fushi to tana samun matsala, shine mijinta yana zamantowa zai rena ta. Kake zamanto mai hushi ga mai gidanki. Kai ma namiji in ka zamanto kana hushi a koda yaushe da mataka, za ta rena ka. Sai ta ce kai wane ne ni kullum fushi yake, ni ma bari in nuna mishi fushin. Da kai da ita kowa yana fushi fushi, shikenan sai ku a hidiyan da suke masu fushi masu tashin hankali. Ku zamanto masu haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma wannan sahabi wasiya, yake mishi la taghdab, kada kai fushi. A cikin watan azumi kaga mutane suna fushi. Ballantana in an ce rana ta kusa faɗuwa a cikin biranenmu, in kana yawatawa, in an ce rana ta kusa faɗuwa, magariba ta kusa, shan ruwa, lokacin shan ruwa, buɗe baki ya kusa, kaga masu mota da masu moto, masu mashin, kowa fushi yake, kowa tashin zuciya, duk a cikin biranen namu. In a birnin Abuja ne ko Kano ko Sokoto ko Lagos ko Kaduna ko Gombe ko Niamey ko Maradi ko Zandar ko wani Abuja ko wani Cotonou ko wani Lome ko wani Accra ko wani Douala ko Yaounde ko Libreville kake yawo, ko Cotonou ko wannan Riyadh in, ko kuma birnin Khartoum kake yawo, in lokacin buɗe baki ya kusa, kaga yadda masu mota musulmi da azumi suna hushi, suna saurin tashin zuciya. A'a, ana son mutum musulmi ya zama mai sauƙin hali. Ko wani ya zage ka kana azumi, manzon Allah yake ka karama sallallahu alaihi wasallam, yake fa in shatamahu ahadun aw qatala falyaqul inni sa'imun, inni sa'imun. In wani ya zage ka ko wani ya cuta maka ko wani ya neme ka faɗa tashin hankali, Ka ce mishi wani Allah ya baka haƙuri, wani Allah ya baka haƙuri, inni sa'imun, ni mai azumi, azumi ne a gare ni, ba na zagi, ba na tashin hankali. Hajiya kina azumi, ma'aifiyata gare ki nake, Allah ya miki albarka da ke da iyalanki gaba ɗaya. In wata ta miki abun da bai da daɗi, ko a bikiyar zaman ki ke, ko wata makwabciyar ki ke, ko wani mijinki ne ya miki wani kuskure ba daidai ba, yana da kyau a cikin wannan watan azumin Ramadan, a cikin waɗannan kwanakin masu albarka, ki zamanto mai haƙuri. Kike a wani ka mini kuskure, amma dai Allah yana gani na yafe maka. Eh, ai Allah yake wal kadhimin al ghaidha wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Masu haɗiye hushi, masu yafe ma mutane, Allah yana son masu kyautatawa. Wannan siffa ke ta ɗiyan aljanna. Mutum ya samu kanshi yana sauƙin hali, baya fushi. Mutum ya zama mai sauƙin hali wanda baya fusata. In ka ga yayi fushi kawai sai in an taka dokan Allah, sai in an taka abin da bai kamata a taka ba, sa'an nan kaɗai zaka ga ya fushi. Amma in dai kuskure ne wanda aka yi tsakanin shi da mutum aka yi mishi, in dai haƙƙin shi ne, sai ka gan shi yana haƙura. To ya kamata mutum musulmi ka zamanto wanda baka fusata. Fushi baya da amfanin komi. A duk lokacin da ka ji ranka ya ɓaci, ka ji ka fusata, ko kana da azumi ne ka ji wani ya ɓata maka rai, sai shaiɗan yake maka kai kai, je ka zage shi, zai ka mai ashar, zai ka mai baƙaƙen kalmomi, zai ka mai mununa kaza. Sai ka karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim a cikin ranka. Allah ya ke mana wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwas samiul alim. Allah yake a duk lokacin da shaiɗan ya samu mutum wani wasawasi a cikin ran mutum, duk lokacin da shaiɗan ya sa maka wani abu wanda bai da daɗi a ranka, ya cusa maka wani bala'i a cikin ranka, ya sa maka damuwa ko fushi a ranka, i gaugawa ka karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inda hali iyar walla ka yi sallah raka'a biyu, in ka iya buɗe alqur'ani karanta sura wadda ka iya, yanzu nan kafin kake kare karatu kana jin shaiɗan ya fita, ya baka lafiya, ya baka wuri. Amma in ka fusata kai ma sai shaiɗan ya tura ka, yanzu kawai sai a ji ai abin da ba daɗi, daga baya kuma a koma ana nadama, ana inda inda, lokacin kuma inda ba ta aiki, lokaci ya riga ya ƙure, aikin gama ya riga ya gama. A daina biyan fushi, fushi baya da amfani. Yau ka same mu da mazan da matan ba mu san ba wanda ya fi fushi. Gaskiya ka samu namiji yana hushi, matar shi hushi, su a hidiya masu hushi, ka samu makwabci da makwabci kowa na fushi, ba mai saka ma dan uwan shi huska. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana kewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Kakkare na aikin alkhairi komi girman shi komi ƙarancin shi, ko da daidai da ka saka ma dan uwanka huska, kai ko da matarka ka saka mata huska, wannan shi ma aikin alkhairi ne. Amma ka zo kai kullum gim gim gim, ba dariya, sai a sa huska cikin juna, sai tashin zuciya, sai hushi, sai bata huska, wannan bai da kyau. Ka zamanto mai sakin huska. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Ka saki huska kana murmushi, kana dariya ga dan uwanka. Kai ko da matarka ce ka saka mata huska ka ne mata dariya, kana hajiya wallahi wance kina birge ni, ni dariya kike bani, masha Allah, al'amarin ki yana bani sha'awa, yana birge ni, kai ni halayen naki ne suke birge ni wallahi masha Allah. Sai ka zama kana sakin huska ga dan uwanka, kana sakin huska ga iyalinka. Manzon Allah yake wannan shi ma sadaka ne, aikin lada ne, sai Allah ya baka ladan wannan aikin alkhairin da kai. Amma ka zo kai komai naka gim gim gim, komai aka yi maka kace ni ma sai na nuna ni ma ba kan wallasa ba, ai ni ma sai na nuna mishi ni ma ai kazan kaina ne, ni ma ai kaza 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 da kaza ne. Kaga cikin watan azumi masu mota biyu sun dan goga kaɗan, sai kaga sun fito kowa ya fidda riga, wai ana so a yi faɗa, sai ana raba su, a shiga tsakanin su, ana shiga tsakiyar su, ana ke dan Allah haba ku yi haƙuri mana, ku latizawa da ku cikin watan azumi ku zo kuna faɗa. Kaga mata biyu cikin watan azumi cikin gida ɗaya suke, suna son su yi faɗa, kowace ta zo ta ɗama wani zane a gabanta tana zagin abokiyarta, in kin isa ɗiya mace ki zo nan ki ga in ban gwada miki kewa kaza kaza kaza. Kaga an zo ana ta zage-zage, ana ta tashin hankali a cikin watan azumin Ramadan. Ke mai wannan aikin wallahi ki ji tsoron Allah, ba ki jin kunyan Allah, a ba ki jin kunyan Allah. An ɗaure shaidanu, ke yake zama kina kiran shaidan wai a zo a yi faɗa, a zo a yi faɗa, saboda abin da bai kai bai kawo ba. Ya kamata mu ci tsoron Allah, mu daina biyan zukatanmu. Mutum ya daina bin zukiya, son zukiya wannan bai da amfani. Tashin zukiya wannan ba alkhairi ba ne ba ga musulmi. Musulmi ba a san mu ba da tashin zukiya, ba a san mu ba da saurin hushi. Amma yau in kana neman mai saurin hushi, yau a cikin mu kake samu. A cikin waɗannan kwanakin zaka samu mutum dan musulmi cikin watan azumi, a cikin waɗannan kwanaki masu tsada masu albarka, Kaga mutum yana saurin hushi, yana tashin zuciya, yana tashin zuciya. Ya kamata mu kiyaye jama'a. Duk lokacin da muka ji wani damuwa damuwa a ranmu, shaiɗan ya fara sa mana wani hushi hushi, mu yi gaugawa mu karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Aka ce in ka yi fushi, in kai da matar taka kuna mai da magana, ta mai da ma magana, kai ma ka mai da mata magana, sai ka ji ka yi fushi, ka ji shaiɗan ya fara shiga ranka, inda hali kai ka ruhe bakinka, ita ma kana ga ta yi shiru. In kaga ka ruhe bakinka ba ta yi shiru ba, to ka je ƙuryan ɗaki, ka je ka zamna, ka barta ta yi ta surutanta. In ta gama daga baya da ka fito kana ga ta yi shiru. In kuma ke kika ga mijinki yana ta surutu yana zagin ki, to ki shiru, kake mai da mishi. Ba a so ki mai da ma mijinki magana. Ko ya zagi ma'aifanki, ko ya zagi 'yan gidanku, ko ya zage ki, ya miki ashar, ya miki kaniya, ya miki duk abin da bai da kyau, cin mutunci, ki shiru ki bar shi. Yayi ta yi, in ya gaji zai shiru. Amma in kika ce ni ma sai na gwada mishi ba kan wallasa ba, to yanzu Iblis zai shiga tsakanin kaci yarda kaka yarda, yanzu Iblis zai shiga tsakanin ku ya haddasa bala'i. Daga baya ku zo kuna nadama, kuna kuka, kuna wayo wayo mu, ai shaidan ne, ai shaidan ne, a zo ana inda inda inda. Kafin shaidan yake shiga ya baku kunya, ku ku ba shaidan kunya. A cikin watan azumin Ramadana ne ya kamata mu zamanto masu haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma wannan mutumin, la taghdab, kakkai hushi, shine abin da zan gaya maka. Babban wa'azin da zan yi maka, babban gargaɗin da zan yi maka, babban nasihan da zan yi maka shine kakkai fushi. To ni ma ina muku nasiha ƴan uwana da kuke kallona da saurare na gaba ɗayan ku, ina muku wasiya, ina ma kaina wasiya, wasiya wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma wannan bawan Allah. Ni kuma ina muku, ina ke muku kakku yi fushi cikin watan azumi, kan mutum ya zama mai tashin zuciya. Kai da an dan taɓe ka kaɗan ka ce aya, a wallahi wane ya raina ni ne, a wallahi ai ba wani abu ne ba, ka raina ni ne ma, dan Allah ka zo mu je mu hidda haushin juna. Wai aje ayi hada, wai aje a fidda haushin juna, wai aje ayi hada. Kaga an je an yi hada, wani ya ji ma wani rauni, wani ya yage wani, wani ya kije wani. Kamar dai mata can da mun san mata, Allah ya kiyaye, da mata lokacin da ba a wa'azi da yawa, lokacin mata can da suna hada, amma yanzu matan ma uwayenmu sun daina hada, yanzu sun gyara, masha Allah. Uwayenmu na ƙasashenmu daban-daban duka sun zama mata masu albarka. Amma can da sai ka ga mace ta yi hada, ta kije wata nan, wata ta kije wata nan, wata ta yage wata, wata ta tsone wata, wata ta yi ma wata kaza. Amma yanzu duka alhamdulillah, malamai Allah ya saka musu da alkhairi, da kuma tashoshin nan namu na Africa TV suna nan suna ta waye ma mutane kanu, an daina hada, an daina tashin hankali, an zama uwa ɗaya uba ɗaya, an daina tashin hankali, an daina wannan fitintinu. To hakan ake so, mu rinka haɗiye zukatanmu, mu rinka haɗiye hushi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake man kadhama ghaidan wa huwa qadirun ala an yunaffidahu da'ahu Allah yawm al-qiyamati ala ru'usil khalaiq hatta yukhayyirahu min ayyi al-hurun 'ain sha. Duk wanda ya haɗiye hushi lokacin da ka fusata, kana iya ɗaukan mataki sai ka haɗiye hushin, kake to na haɗiye fushi, na yi haƙuri daidai lokacin. To gobe kiyama sai Allah ya baka wata irin daraja babba, Allah zai ɗaukaka ka, kuma Allah ya ke ka zaɓa daga cikin matan aljanna wadda kake so ka zaɓa. Ke ma hakan hajiya, in kika haɗiye hushi, ke ma gobe kiyama sai Allah ya ɗaukaka darajanki, Allah ya baki matsayi babba gobe kiyama a gidan aljanna. Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu haƙuri. Nan za mu dakatawa, inda muka samu daidai da mu da ku dukkan Allah ya ba mu lada, a inda muka yi kuskure kuma Allah ya yahe mana. Allah ya mana albarka da mu da ku. Waɗannan alkhairan da suke a cikin waɗannan kwanaki gaba ɗaya, Allah ya ba mu albarka da ke a cikin waɗannan kwanaki. Wannan tasha ta mu ta Africa TV 3, Allah ya sanya albarka a cikin ta, ma'aikatansu Allah ya saka musu da alkhairi. Ku da kuke kallo da sauraro a duk inda kuke, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku albarka. Hadha ma indi wa billahi tawfiq. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور.